Mai gafara ne. Kun ga wannan? Kun ga wannan ayan? Dukkanmu da muke nan, alƙawarin mu kenan. Idan guda ɗaya tana nan wanda ba alƙawarin ta ba kenan, ta ɗaga hannunta mu gani. Idan guda ɗaya a nan hall ɗin tana nan, da mata da maza da muke cikin wannan hall, idan akwai wacce ba alƙawarin ta kenan da Allah subhanahu wataala ba, da abin da Allah subhanahu wataala ya aiko fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, idan akwai wata a nan wanda wannan ba alƙawarin ta ba ne, dan Allah ta ɗaga hannuwa nan mu gani. Babu kenan. Barin ga bayana. Babu, babu. Kun yarda cewa alƙawarin da muka yi wa Allah kenan? Mun yarda ba za mu yi sata ba, ba za mu yi zina ba, ba za mu, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni ba za mu ce a'a ba. Mun yarda duka wannan? Mun yarda. Mun yarda ba za mu zo da abin kirkira wani abu tsakanin hannayenmu da kafafuwanmu ba. Mun yarda akan wannan muka yi mu baya wa musulunci. Mun yarda. To ki sani cewa akwai alƙawarin Allah kanki. Bur Allah, nan ne gizon take saƙa. A nan akwai amana kusan guda bakwai zuwa takwas a jikinmu mata. Amanan nan guda nawa? Bakwai zuwa takwas a jikinmu mata. Wannan amana da muke magana, idan mun nan amana ne, kunnen mu amana ne, harshen mu amana ne, al'auran mu amana ne, hannayen mu amana ne, kafan mu amana ne, jikin mu karkar amana ne. Da aka turo mafi halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan musulunci ta zo, ana yawo tsirara, ana shashayen giya, ana zinace zinace, ana bautan gumaka, ana saba wa Ubangiji da abin da bai dace ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana ina ne al'auran ya mace, daga ina ne zuwa ina ne al'auran ya mace. Kun sani ko ba ku sani ba? Kun sani? Kun sani? Kuma kin yi alƙawari wa Allah? To tabbas idan kika saba alƙawari ke da Allah. Muna ganewa? Makaranta abin da kawai ta yi shine don tunatarwa. Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ke ce mace, babu yadda za a yi mu'amala a matsayinki na ƴa mace baki san ina ne alƙawarinki a jikinki ba, ina ne al'auranki a jikinki ba. Wace ce ƴa mace? Me yasa Allah ya hallace ki? Me ne ake mubaya a kai? Duka wannan idan baki sani ba, tabbas akwai matsala. Mun gane wannan? Da kika zo makaranta, sai Allah subhanahu wataala ya sanya ki a wani irin freedom. Kina ganin kin balaga, kin kai 18 years, kina da freedom ɗin da zaki komai. Ke a ganin ki freedom ce, baki san halaka ba ce. Kina ganin maza, duk mazan da kike so ki gani a campus zaki gansu, ƴaƴan masu kuɗi. Banda yanzu ma ƴaƴan masu kuɗin ma kaɗan kaɗan ne suke zuwa makarantu irin na gwamnati. Da ne ki ga ɗan mai kuɗi, hamshakin mai kuɗi yana, amma yanzu duk yawanci ma sun gudu sun tafi ƙasan waje. Yayan ya ku bayi ne yawanci iri na irin ku. Eh mana, su ne ai. Wancan zaki ji shi yana India, wancan yana Germany, yana London, haka ne? Wancan yana US, yana kaza kaza, haka ne? Sai mu yaran yaku bayi. A cikin yaran yaku bayi ma akwai su kuma ƴaƴan masu kuɗin da ba a so su kuma a tura su, su ma suna ciki. Zaki ga ɗan sarki, zaki ga ɗan bafaje, zaki ga ɗan masu kuɗi, zaki ga ɗan wane ne, business tycoon, ba abin da ba za ki gani ba a wannan lokacin. Shi kuma sha'awan nan da kike ganin sa, sha'awan nan da muke ganin sa, ba shi da yare, ba shi da addini. Sha'awa ba shi da yare, ba shi da addini. Ina ke mai gulma, kai malam wani lalatacce ne na kuma gashi yana karantar da mu Qur'ani, wancan yana karantar da mu hadisi, wannan yana kaza kaza. La to ki je in gaya miki yau, shi sha'awa ba shi da yare, ba shi da yare, ba shi da addini. Saboda haka sha'awa ba ta da amana. Sha'awa ba ta da amana. Amanan sha'awa guda ɗaya shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan ɗa namiji da ƴa mace suka kasance su su biyu a keɓe, wanda ba muharramarki ba, ba muharraminki ba, kuka kasance a keɓe, na uku ku shedan ne. Cewa aka yi malami is safe a nan? Cewa aka yi babanki is safe? Cewa aka yi a wannan ai kalan ustazu is safe? An faɗa, kun ja faɗa ka? To babu. Wannan ya kamata ki kiyaye. Idan har za ki bi dokokin Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to za ki tsira. Daga cikin wannan abu da muke faɗa, kamar mu sani cewa akwai irin maganganu na batsa da yake prompting. Yanzu ba maganganun batsa ake magana ba. Cikin abin da ake magana shine menene? Wayoyin hannu. Bala'i, masifa. Idan kika duba kika tantance, ki je record, In waɗanda suka yi wayoyi ko suka yi intanet ki samu, za ki samu majority su ba ma musulmai ba ne, ba kiristoci ba ne, ba su ma da addini. Ki je ki duba, saboda ka addinin ki bai dame su ba, ke ce wanda addinin ki ya dame ki. Allah ya baki amana da zaki tsara wannan addini. Menene, me kike furci da harshen ki? Kina da kunya ko baki da kunya? Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana da kunya da imani yan uwan juna ne, matuƙar ɗaya babu ɗaya babu. Ke a matsayinki kina magana kina jin kunya? Haka kike magana batsa? Ki fita waje, da mun san ƴa mace, she only chew chewing gum a cikin ɗaki if she wants to exercise her teeth a cikin ɗaki. Yanzu kina faɗa, Musa zo mana, zo mana, ci mana Musa. Ba ka ke yi ba. Wallahi billahi, mace mai jin kunya ba za ta iya wannan ba. Chewing gum kawai a ɗaya na eh pass ba ka ne. Haka ne. Kin ga wannan chewing gum ɗin kawai da ke wannan fasfasin, wallahi wata fitina ne kuma a rayuwar ɗa namiji. Ki je ki zauna da maza, ki interview ɗinsa, na rantse miki da Allah, chewing gum da ke fasfashi ko wani namiji yake kawo mashi da sha'awa. Idan baki sani ba, baki sani. Wallahi kin ga wannan chewing gum da ke kusa ke fasfas ɗin nan, shi kuma abin da yake imagining a zuciyarsa daban. Chewing gum kawai muke magana. Abu na biyu, muryarki akwai wacce take al'aura da wacce ba ta al'aura. Mutane na ganin Juwairiya kullum sai a ce ina da faɗa ko haka ne? Kun yadda ina da faɗa ai, to dan baki sanni ba ne. Wannan muryar muryan ku ne, wannan muryan ku ne. Muna ganewa? Ba na sa niƙabi, haka ne? Kuna ganin idan na zo na zauna ina haka haka haka, zai mana kyau kuwa? Zai mana? To mace na da murya biyu, tana da murya wacce yake al'aura da muryar da babu ba al'aura ba ce. Muna gane wannan? Wannan shine na biyu. Abu na uku, a matsayin ki na ƴa mace, ki duba hijabin da Allah subhanahu wata'ala ya ce fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba umarni na ba, ba umarnin ki ba, ba umarnin iyaye na ba, ba naki ba, ba na malamai na ba, ba na malamai ki ba, ba na malaman duniya ba, ba umarnin mala'iku ba, ba umarnin aljanu ba, ba umarnin dabbobi ba, ba umarnin duk wani halitta ba. Umarnin fiye halitta wa umarnin Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicci sammai bakwai, ƙasai bakwai, Ubangiji mai kowa mai komai, shi ya ce wa fiye halitta na sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzain. Haka ne? Yace ya kai annabi, Allah subhanahu wataala yana umarni ga fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai saƙo wa sauran matan duniya. Yace ya kai annabi, ka ce wa matanka, tun daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara, ke kuma wace ce, ni kuma wace ce?